Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanku da jimirin sauraro, barkanku da wannan lokaci. A yau ma kamar kullum kuna tare da ni Architect Abubakar Kwamfuta daga sashen labarai na Makoɗa Reporters da ke ƙaramar hukumar Makoɗa a Kano, Najeriya. A yau mun samu rahoto fitaccen ɗan gwagwarmayar nan na ƙaramar hukumar Makoɗa, wato Abba Waziri Koguna, ya jagoranci zunzurutun matasa zuwa ga gidan Bala Sabo Mai Tsedau. Ziyarar ta biyo baya inda aka sanar da cewa an naɗa Bala Sabo Mai Tsedau a matsayin sakataren ƙaramar hukumar. A cikin ziyarar sun tattauna batutuwa masu matuƙar muhimmanci, kamar yadda za ku ji daga bakin Abba Waziri Koguna.
Aniya a gare ka, tare da dafa maka, tare da duk wata irin shawarwari da kuke so, ba wai iya mazaɓa ta ko duk irin mazaɓun nan Allah ya sani akwai inda muke da mutanen suke ba da gudunmawa. Ga sunan ga fuskokin mu ne da muka zo. Da ikon Allah ta'ala muna son ku ƙara haɗa kai domin matasan Makoɗa su san ana mulki, matan Makoɗa san ana mulki, dattawa san ana mulki, ɗalibai san ana mulki, kai har dabbobin da suke Makoɗa san ana iya.
Allah ya taimake.
Wannan kenan. A cikin tattaunawar kamar haka yadda kuka ji, ya sake jan hankalin sakataren ƙaramar hukumar Makoɗa, Bala Sabo Mai Tsedau, inda ya sake tsayawa tsayin daka bisa hanyar da ta tashi daga tashar Kwaɗi zuwa Ɗanmarke. Bayan kammala jawabin Abba Waziri Koguna, shi ma mai gayya mai aiki, sakataren ƙaramar hukumar Makoɗa Bala Sabo Mai Tsedau, inda ya nuna farin cikinsa bisa wannan ziyara da fitaccen ɗan gwagwarmayar ya kawo masa, inda shi ma ya ɗan tofa albarkacin bakinsa ga kaɗan daga abubuwan da ya ce.
Alhamdulillah, Allah ya sani dukkan waɗanda suka zo nan daga ran da Allah ya kaddara aka yi wannan al'amari zuwa yanzu, wallahi ba wanda suka faranta mana kamar ku.
Wannan shine kaɗan daga abubuwan da ya furta a daidai wannan ziyara da aka kai masa. Amma bayanin ya kasance yana da tsawo, inda sun taɓa maudu'ai da dama, sakamakon yanayin lokaci ba zai ba mu damar kawo shi gaba ɗaya ba. Duka-duka a nan za mu ja linzamin shirin, sai kuma a wani sabon shirin in mun sake haɗewa a nan gaba. Naku Architect Abubakar Kwamfuta daga Makoɗa Reporters, Kano, Najeriya.